Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger da ƙarin alaƙa tsakaninmu da Nigeria, musamman ma tsakanin Zinder da Katsina. Bayani mai muhimmanci na tsaron ƙasa na hana bacci a masallatai ya hito daga ofishin ministan tsaron cikin gida. Difa da neman samun ruwa, gouverneur mun gani cikin kula da yake yi da ake gina musu sabon château, sannan kuma da kula da ilimi da ake yin shi a cikin Niger da aka fara ginin wasu makarantu na science na ƙirƙiro sababbin abubuwa masu muhimmanci da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai zancen tsaro a cikin Niger, bayani ya hito daga ofishin ministan cikin gida, ministan kula da cikin gida, General Tumba, na cewa a cikin duka faɗin Niger, ku saurara da kyau, an hana mutane su riƙa zama ko su riƙa wuni ko su riƙa kwana a cikin masallatai. An hana karɓan mutane su riƙa kwana a makarantu na Ƙur'ani, makarantun gargajiya ake magana a nan. Wannan daga hujjan da ministan mu na tsaro suka ɗauka shine na cewa a sababin tsaro ne, tunda 'yan ta'adda suna bin hanyoyi daban-daban don su riƙa kawo wasu 'yan ta'adda suna zaman da su, ko kuma kaman bayan Allah ne su je su riƙa zamanar da su a masallaci, ko kuma su aiko su kaman almajirai ne masu karatu su riƙa zama a makarantu na gargajiya, makarantun allo haka muke kiransu a Zinder. To minista ya hido bayani cewa a cikin duka faɗin Nijar an hana kowane masallaci. Yana da kyau wannan abu mai mahimmanci mu gane. Kowane masallaci a cikin duka faɗin Nijar, daga an ƙare sallah babu zancen a yi dogon zama, wasu su zamna su huta, ko kuma a ce wannan baƙi ne basu da gida su zauna a masallaci, babu wannan magana. Daga an gama sallah a rufe masallaci har zuwa sallah mai zuwa, sannan kahin amma kiran sallah a zo a ƙara buɗawa. Haka kuma idan dare yayi babu zancen wai mutane su riƙa kwana a masallaci ko kuma karɓan almajirai baƙi a makarantu, wannan dan tsaro ne. Hama minista kuma ya kirayi duka 'yan ƙasa da mu tashi mu kama mu riƙa tona ma duka wasu wanda muka gani asiri. Idan muka ji wasu mutane ko muka gani wasu wanda hankalinmu bai kwanta musu ba, musamman ma wasu baƙi wanda muna ga kamar suna da wani shakali dai wanda hankalinmu bai kwanta musu ba, kan mu yi ce wai kawai wa'annan wasu bayan Allah ne sun zo, mu dukanmu bayan Allah ne. Amma yanzu zancen tsaro ne ake, ba tsanar kowa aka yi ba. In kun ga wasu ko kun ji wasu suna wani abu wanda hankalinku bai kwanta ba, ku tuntuɓi hukuma, ku tuntuɓi sojawa ko 'yan ƙasan ko baƙin dan tsaro. Yanzu kun gani ƙasashenmu cikin halin da suke ciki. Abin da ya faru satin da ya wuce a Mali ya kamata ya zama mana amma izina, mu dukanmu mu farka don mu kare ƙasarmu. Daga Zinder kuma da ƙara ƙarfin 'yan uwantaka tsakanin Niger da Nigeria, gwamnan jihar Damagaram ya tafi ziyara a garin Katsina a cikin kenan Federal Republic of Nigeria, ziyara inda aka gayyace shi ya halarci da aka rantsar wasu sarakai a wajejen har sarakai guda uku. A cikin bayanin shi, shi gwamnan jihar Damagaram daga Katsina ya ce sun karɓi su je wannan taron don su shaida ma duka 'yan ƙasa ko a Niger kin ko a Nigeria na cewa Niger da Nigeria tare muke, uwa ɗaya ne, uba ɗaya ne. Ya ce sarakan gargajiya musamman ma su ba su ma san frontier ba, su ma san border ba, ba su ma san iyaka ba. Duka wurare ne shekaru da yawa da suka wuce a buɗe suke, amma da Bature ya zo yi mana mulkin mallaka sai aka raba mu, aka yi Nigeria anglophone, aka yi amma Niger francophone, aka sa mana akan mu na cewa mu ba ɗaya bane. Alhamdulillah, wannan abu ne wanda ya kamata mu duka mu ƙara ganewa na cewa ko akwai wasu bambanci na siyasa ko akwai wasu ƙulla-ƙulla wanda 'yan siyasa suke ƙulla tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu wanda baya gyara ƙasashen guda biyu, yana da kyau mu 'yan ƙasa mu gane na cewa Niger da Nigeria 'yan uwa ne, tare tare muke, kuma kullum insha Allah wannan 'yan uwantakan tamu ƙarfafa ta ya kamata mu yi, ta zama mana ita ce hanya wanda komi ya faru, komin ɓacewan tafiya, zan mu dawo mu ce mu 'yan uwa ne, mu zamna don mu sasanta. To alhamdulillah, da fatan zan mu ƙara ganin wannan ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasashen nan namu guda biyu insha Allah a cikin kowane fanni. Niger kuma da kula da karatu, jiya ranar 2 ga wannan wata na Mayu an sa an fara farkon gini na makaranta wanda ake kiran su college scientific, makarantu za a riƙa yin ilimi na science, ilimin bincike da ƙirƙirarwa abubuwa a Niamey, a Zinder da Tawa. Wa'annan makarantu idan sun gama za su zamanto makarantu ne na zamani. A cikinsu akwai wurin da ɗalibai za su riƙa kwana wanda ba 'yan gari ba kenan, ba 'yan Niamey ko ba 'yan Tawa ba ko ba 'yan Zinder ba. In sun zo akwai wuri da za su riƙa kwana, za a yi bibliotheque.
Na zamani a ciki, kuma za a yi wuri na motsa jiki wanda tabbaci abu ne ana buƙatan shi a cikin ko'ina. Wayannan makarantun uku makarantu ne wanda suna cikin tsarin sabuwar tafiya ta General Tchiani, ta hukumar CNSP, na cewa Nijar kinmu insha Allah zan mu kama don mu bunƙasa. Muke fatan kuma mu gani wannan ginin da aka fara ya fara ba tare da an ɓata lokaci ba, an ƙare shi cikin wasu 'yan watanni idan da dama insha Allah, ya zamanto kuma 'yan ƙasanmu ko kuma har ma wasu baƙi daga wasu ƙasashe sun fara zuwa don su ƙaru da shi. Zancen kuma tattaunawa daga gidaje na kusan aéroport kin Niamey. Kwamiti ya zamna da gwamnan jihar Niamey da AD da gwamnan jihar Tillabéri da sarakan gargajiya da malumai da masu ilimin shari'a daga ministan na shari'a, daga ministan na urbanism. An yi babban kwamiti sun zamna don su tattauna su gani mutanen nan da suke cikin wurare na kewayen aéroport, yaya ne za a yi a yi tattauna da su don su bar wurin. A cikin wannan réunion, farkon abin da suka ce za a fifita shine hukuma da sarakai da malumai da duka dai wanda za su zo su sasanta. Farkon matakin da za a ɗauka shine za a je a tattauna tare da wa'annan mutanen wanda suka yi gidaje, suka sai kare, suka zamna a wurin wajejen aéroport, a fahimtar da su cikin haɗarin da suke, a fahimtar da su na cewa wuri ne dole su nisance shi don a kare wajejen aéroport. Aéroport wuri mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma hukuma ta ce za ta diba cikin ruwan sanyi tare da mu'amala da su 'yan ƙasa don a gani hanyoyin da za a kama musu don su bar wannan wurin. Wannan farko ne daga hukuma na cewa a diba a kare bil'adama, ka a ci zarafin 'yan ƙasa, ka a je a tada su da ƙarfi, a ba su lokacin tada su. Da fatan kuma 'yan ƙasa duka wanda suke da wurare a wajejen aéroport kinan, da fatan zan mu ba da haɗin kai, da fatan kuma za a sama musu wuri na kirki inda za su je su zamna. Tun da gaskiya mu duka mun gani abin da ya faru a kusan aéroport kinan, wanda aka kawo mana hari, wanda harin nan da ya yi nasara, Niamey kin gaba ɗayan ta ɓace, Niamey ta ɓace, kuma Nijar ta ɓace kenan. Da fatan za a haɗa kai tsakanin hukuma da 'yan ƙasa da a samu solution masu kyau a wajejen aéroport kinan, har duka kowa da kowa ya tashi ya koma inda za su koma cikin mutunci, cikin ganewa da juna, cikin mu'amala mai kyau kuma insha Allah. Daga Diffa, wurin samun ruwa, mun gani na cewa gouverneur kin Diffa, sarkin aiki wanda kullum yana ƙoƙari, ya je ya yi visit ta kwana 2 a wani babban château da ake yi da a sama ma wajejen Diffa ruwa. Château ne wanda an zuba mushi maƙudan kuɗi, kuma wanda ake zancen zai riƙa ajiyan kusan mètre cube 200,000 mètre cube na ruwa. Ba zan san ya zan muku wannan explication kin ba, amma babban château ne wanda zai tallafa wurin samun isassun ruwan sha a wajejen Diffa. Da fatan zan mu gani Diffa, Zinder, duka ko ina dai inda akwai matsalar ruwa an samu solution kinsu, tun da ruwa fa shine asalin rayuwa, kuma in babu ruwa komi wahala ne za a yi ta yi a cikin rayuwar mu dai kam. Ƙarshen labarunmu na yau kenan insha Allah, sai kun ji mu insha Allah da ƙarin bayani. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.